To ni sai na zaɓo wa kaina, na zaɓi zan yi yaƙi da wannan cin kashin da ake mana ko da zan rasa rayuwata. A yanzu haka da nake magana da kai, na sadaukar ko in mutu ko in yi rai, zan ci gaba da magana akan gaskiya da ya shafi tsaro na jihar Zamfara.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Na abubuwan da suke ta faruwa kuma muna ganin kamar ba za su ƙare ba. Saboda haka a taƙaice na yi rubutu zuwa ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya da a maida mulkin jihar Zamfara tun daga kan gwamna har zuwa ga kowa da yake Zamfara ya zamanto suke mulki. Saboda muna ganin kamar siyasar tana cutar da mutane. Saboda in ka duba yanzu yankin Tsafe Local Government, za ka samu a Bilbis za ka samu an kashe mutum 20. In ka dawo yankin Birnin Magaji, ka je Gora, su kuma an kashe, an ɗauki mutum 120, kidnapping na mutum 120. Idan ka dawo filin jirgi Gusau, ita da kanta Gusau ɗin, za ka samu a nan gida ɗauki mutane, a nan ɗauki wani mutum, manajan banki ne na Taj Bank. In ka je Maradun Local Government, za ka samu shi ma wannan waɗansu ɓangare an yi kisa, an kwashe mutane. In ka sake dawowa Saka Jiki, nan ɓangaren Ƙauren Namoda, shi ma za ka samu an kashe, an ɗauka, kuma an ƙona wurare. To kaga yanzu a gari ɗaya a cikin wata ɗaya a ce an yi irin waɗannan abubuwan, banda wanda aka yi a Kanwa, banda waɗansu wuraren da ba mu san da su ba, a cikin iya Zamfara kawai duk safiya ta waye aƙalla mutum 20 su rasa ransu. Ya za a yi jiha ta zauna lafiya? Kuma ana nan ba aiki ake yi ba, sai yawo ake yi, ana wanka, ana hotuna. Kaga siyasa kamar bata kamance mu ba, saboda irin halin da jihar Zamfara take ciki, idan mutum yana commander, chief security officer na jiha, to ko an ce ya taso ya je wani waje, sai ya nemi uzurin a bashi ya zauna gidan shi babu lafiya. Saboda idan baka manta ba, a wani lokaci zan yi wani misali da wani shugaba, a lokacin da ana primary election a PDP tsakanin Kwankwaso da Atiku Abubakar. Kwankwaso na Atiku Abubakar na na ɗaya. Aka samu wata matsala, aka yi wani kisa a Kano. Kwankwaso sai da ya bar wannan tafiyar ya dawo ya bar wannan harkar ta primary election, ya dawo gida. To irin haka ake son shugabanci. Ana son shugaba ya zamanto yana yi by example. Ba wai ni ina jam'iyyar Kwankwaso ko ina yin shi ba ne ko wani abu, amma ina kawo misalai waɗanda kaga Kano ko ba shiga kuncin da jihar Zamfara ta yi ba. Tun daga shekara 6, 5 da suka wuce, bai kamata a ce wani gwamna da yake mulki a jihar Zamfara zai fita ya je wani waje ba. Kaga wannan abun shi ke nuna ba a damu da abun ba. Sojojin da aka kawo, abun da suke yi, waɗansu za ka samu abun da suka ga dama. Ga cases nan da dama na sun bugi ɗayan mutane, na suna neman 'ya'yan mutane, wasu ma suna neman matan mutane, har da shari'e-shari'e. An koma ba faɗa ake yi ba. Waɗanda aka kawo waɗannan askarawan daji, su ma sun koma su ma ringa kama wanda ma za ka ji an ce bai ji bai gani ba, an kashe, an ji ciwo. Ga faɗa na tafiya a cikin daji, ga kuna cikin gari kuna ta kwalliya, kuna sa uniform, kuna ma mutane yanga. Ya kamata a shiga daji a yi wannan faɗan idan za a yi shi. In kuma mun kasa, ba za mu iya wannan faɗan ba, sai a yi sulhu. In kuma girman kai ya hana yin sulhun nan, to sai a nemi a sauka a bar mulkin nan, saboda ranar lahira fa duk wani ran da aka kashe sai an tambayi mutum. Ya kamata mu yi makawunan mu hisabi, mu san kuma abin da yake gaban mu. Idan kuma ba za a yi ba, za mu duk wani mutumin da aka kashe, za mu ɗauki gawa mu kai gidan gwamnati, ko na tarayya ko na jiha. Idan kuma Zamfara ba jiha ba ce da za a kula da ita, to ana iya cire mu daga cikin Najeriya domin mu san muna cin gashin kanmu ko kuma kuma ƙarƙashin ta. Amma lalle lalle wannan cin kashi ya yi yawa a duniya, babu wata jiha da za a ma wannan abin ta ɗauke shi idan ba Zamfara ba. Za mu ci gaba da rubuce-rubuce da kiraye-kiraye ga hukumomin da suka dace, sai an kawo soja a matsayin gwamna a jihar Zamfara, ko kuma mu tada zanga-zanga. Duk wani abun da ya shafi harkar tafiyar da harkar gwamnati ta jiha ko ta tarayya za ta dakata a jihar Zamfara, saboda mu Ba ta mu ake yi ba, kuma mu ake wakilta, kuma muna da izini mu ce muna son mutum ko ba mu son shi, ba so lokacin zaɓe wani mutum. Duk wannan muna da hurumi. Saboda haka muna wayar da kan talakawa su san cewa shugaba suna iya cire shi daga mulki a kowane lokaci idan bai ba su abin da suke so ba. Mun ba da sati 2 a jihar Zamfara, idan ba a samu sauƙi ba, ba a tsaida kashin mutane ba, to duk wani mataki na Majalisar Ɗinkin Duniya na masu kare rayukan haƙoƙin mutane, muna da list da muke yi na mutanen da aka kashe da waɗanda aka ɗauka, da hotuna da waɗansu bidiyoyi na abubuwan da suke faruwa, da hujjoji na irin badakala da ɓannar da aka yi, da irin kuɗaɗen da ake kashewa ta ɓangaren kuma ba a ba su, da irin kuɗaɗen da aka kashe ta ɓangaren tun daga kan training ɗinsu da ɗinka uniform ɗinsu, wayanda kwangila ce kawai aka bayar, aka cire kuɗaɗen jihar Zamfara aka yi waɗannan abubuwan, kuma gashi ba su da amfani. Kisan da ake yi ma ya wuce wanda ya kamata a yi. An saka ɓangaranci da jam'iyyanci a wajen ɗaukar askarawan, maimakon akwai mazaje wayanda aka sani, a ɗauke su, a horar da su, a kula da su, kuma sa'an nan a saka su, don za su saka rayuwarsu cikin hatsari ne, a saka su su shiga su yi ma jiha aiki, su yi ma ƙasa aiki. Idan kuma an ci nasara, ya zamanto kyauta da za a yi musu. Idan aka samu akasin haka, mutum ya saba ko ya ci amana ƙasa, akwai hukuncin da doka ta tanadar. To siyasa in yi takarar mi yanzu sai 2027. Duk wani wanda yake yi don siyasa bai isa ya fara aiki ko shekara mai zuwa ba, saboda ko jam'iyyoyi ba za su yi convention su canza shugabanni ba a wannan mai sunan shi a wannan lokacin. Nan da shekara ɗaya biyu ma ba wani abu da za a yi na zaɓe. Ba mu hana watakila ko zaɓuka na ciyamomi na local government ba. Amma kuma misali, idan har ga gaskiya muna ganin ta, sai dan saboda kar a ce za mu yi siyasa ba za mu faɗa ba. Idan an ce za mu yi siyasa, mu 'yan siyasa ne, tana jinin jikinmu kuma muna yin ta. Amma dai gaskiya ita gaskiya ce, kuma ƙarya ƙarya ce, kuma ba sa taɓa haɗuwa su zama abu ɗaya. Eh, ai yanzu ka ji na ce maka idan aka yi kisa za mu ɗauka kai wa gwamnatin tarayya ko mu kai wa ta jiha, sai inda ranmu ya raya muna. Yanda ake muna abun da aka ga dama, haka za mu yi mu ma yanzu abun da muka ga dama. Za mu ɗauki gawa in an kashe ta a Zamfara mu kai ta gidan gwamnati, ko mu kai mu gwamnatin tarayya ko ta jiha, saboda duka suna da haƙƙi. Gwamna shine chief security officer na jiha. In ka duba za ka ga idan gwamna lokacin wani biki ya na sojoji, za ka ga suna zuwa su sara ma gwamna, saboda gwamna wakili ne na gwamnatin tarayya a jiha. Shi gwamna, kamar yadda kaga shugaban ƙasa na da power a ƙasa, haka gwamna yake da power a jiha. Shi a kundin tsarin mulki shine shugaban tsaro a waje. Duk waɗanda za a kawo sai dai su zo a yi aiki tare. To idan kuma za a yi aiki tare, kai kana can wajen yawon hawan jirage, su kuma suna nan suna iya abin da suka iya, ba su san jihar nan ba. Kai ne ka san da wa da wa za a haɗa su wanda za su yi. Shin in sun zo ma ko sun san jihar nan, ba jihar ka suke ma aiki ba a matsayinka na gwamna? Dole ka tsaya ka yi monitor, a shiga daji da kai mana. In ma siyasar ce, mutane su san cewa lallai alheri ta kawo musu. So kaji abin da yasa kaji muke buɗe wuta akan gwamna. Gwamna yana iya sawu 20 a wata yana ganin shugaban ƙasa, ya gan shi, ya gan shi, ya sake ganin shi, ya sake ganin shi, ya sake ganin shi. Yanzu ko wasiƙa ka rubuta, in ba don kiraye-kirayen da muke yi ba na ɓangaren yanar gizo ba da kafafen yaɗa labarai, shugaban ƙasa da ba zai ma san abin da ke faruwa ba, saboda ko takarda ka rubuta ka ba da, ƙasar ta yi gurɓacewar da ba za a kai mai ba. Amma yanda ake mana rashin mutunci, mu ma yanzu za mu yi organizing talakawa, duk inda aka samu matsala aka kashe, a kwashe gawawwaki a kawo ma gwamnati.
To amma
Saboda ga dukkan alamu an shekara 20 ana abu ɗaya kuma ba a da niyyar dainawa. Saboda haka tsatsauran mataki ya kamata za mu ɗauka. Mun ma ɗauka a taƙaice. A zafi muke, ba mu rarashin kowa ya ba mu tsaro yanzu. Idan ba 'yan Najeriya ba ne mu, a yanke mu a sa mana suna wata ƙasa a gani in ba mu rayu ba. 'Yan majalisu na jiha, kana labarin yadda ta kaya, suka yi ta rigima. Yanzu ma haka har an yi suspending ɗin waɗansu, an dakatar da su daga majalisa na jiha. Yadda suke ban sani ba, yadda ake a matsayin da ake ban sani ba, amma sun yi complain, sun yi ƙorafe-ƙorafe sosai cewa ba a barin su yi magana akan matsalar tsaro ne. Daga nan muka fara zargin, tunda an yi wannan badakala kuma gwamna a matsayin shi na shugaba bai tashi ya ce ga abin da yake so ba ko kuma ga abin da ya kamata a yi ba a matsayin shi na dattijo, duk da ba sa ƙarƙashin shi. Sai ya bari suka yi ta rigima da spika, a haɗa wannan ƙungiya, kora waɗannan, a cire waɗannan, a yare waɗannan, 'yan iska su bugi waɗansu. Haka abubuwan suka yi tafiya. Sai muka gane cewa to babu dattaku a cikin tafiyar, gwamna ba zai iya yi musu wani dattaku ba a cikin tafiyar. Sai muka ce to jiha ita ba za ta iya ba. Bangaren gwamnatin tarayya da 'yan majalisu na tarayya ba za mu iya cewa wani abu a kai ba a yanzu, saboda dukansu nasu jam'iyyoyi da suka fito daga ciki. A jihar Zamfara yanzu alhamdulillah muna da 'yan APC 'yan majalisu na tarayya, muna da 'yan PDP. Saboda haka idan ka duba za ka ga cewa su waɗannan daga gwamnatin tarayya zuwa ga majalisa na wakilai da 'yan majalisa na dattawa, dukansu sun zaɓi su yi shiru saboda waɗansu dalilai nasu. Wataƙila suna tare da gwamnati, wataƙila akwai waɗansu hujjojin da ya sa suka yi shiru, ba mu sani ba. Amma dai da ni da kai mun san cewa jihar Zamfara tana cikin matsala. Kaga maganar ni in kira wani mutum a jihar Zamfara ko in rubuta mai wasiƙa yana neman ya goyi baya na a gurin neman 'yanci ko gurin neman a daina kashe mutanen jihar Zamfara, kaga ba ni zan yi wannan ba, saboda na san kowa ya san abin da ya kamata kuma kowa ya san abin da ya dace. To ni sai na zaɓo wa kaina, na zaɓi zan yi yaƙi da wannan cin kashin da ake mana ko da zan rasa rayuwata. A yanzu haka da nake magana da kai, na sadaukar ko in mutu ko in yi rai, zan ci gaba da magana akan gaskiya inda ya shafi tsaro na jihar Zamfara. Akwai ƙungiyar da nake fafutuka a ƙarƙashinta. Akwai ƙungiya da take Voice of the Voiceless, muryar marasa murya a matakin ƙasa. Tun da daɗewa an daɗe da bani jagoranci a kanta kan mu ci gaba da fafutuka akan tafiyar matsalar jihar Zamfara. Gwamnati da ta wuce so uku ina rubuta wasiƙa akan a kawo muna mulki na soja a jihar Zamfara. Na daɗe ina wannan kiran, ina da wasiƙu wayanda na rubuta, na nemi a kawo mana soja a jihar Zamfara, saboda na daɗe da ganin cewa ba a shirya ma wannan faɗan ba. Mutane suka riƙa ganin kamar ina magana ne ina da wani ra'ayi ko wani abu. Ta zo manuniya ta zo ta nuna an kasa ɗin. Wannan sanadiyar tsaron ita ta kawar da gwamnatin baya, rashin magana, rashin tsaron. Ga wannan gwamnatin ta zo, ita ma shirin nata ba mai ɗorewa ba ne, matsalan sai ta fi yadda ake tunaninta, saboda babu wani mataki a kai. Inda ma ba a yin abun yanzu ana yin shi, kuma ba za a yi sulhu ba, kuma ba za a iya faɗan nan ba, saboda faɗan an riga an sarki a cikin shi da yaudara ta shigo ciki, babu sauƙi a cikin lamarin. Zai haifar da ɗa mai ido, amma duk wani ɗan siyasa wanda ke da kishi a siyasa baya son haka nan. Amma abin da ake nufi da shugaba shine kowa ya kai kaso abin da zai zama alkhairi a cikin al'umma, ko da kai kuma wannan abun zai cutar da kai, saboda kai shugaba dama zaka cutu ne don ka abin nan ɗin waɗansu, wato don ka faranta wa mutanen da faranta kuma kai musu adalci. Wato sojoji suke yaƙin nan, kana gani yaƙin nan da ake yi ko 'yan sanda za su iya yin shi, amma Najeriya ta ɗauki wannan abun ta damƙa a hannun sojoji. To kaga idan soja ne shugaba a wajen, ba buƙatar ya rubuta ma gwamnatin tarayya ya ce sojojin shi sun yi kaɗan, ko kuma yana neman ƙarin sojoji, ko yana neman wani abu, saboda already shi aikin shi ne, ya san hanyar da zai bi, kuma ya san mutum nawa za su isa, ya san kuma ya kamata a yi. A maganar wake ɗaukar nauyi na kuma wannan wata magana ce, saboda suna mai tabbatar maka tun da nake fafutuka akan rayukan mutane na jihar Zamfara, tun daga wasiƙa da na rubuta 2019 har zuwa yau akan fafutuka na jihar Zamfara, tar maka da wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya taɓa ɗaukar kwabo ya ban ya ce mun gashi ka je ka yi kaza domin nemo wa mutane haƙƙinsu a matakin jiha. Ba ni da wani wanda ya saka ni, ina yin abuna a ƙashin kaina saboda na san cewa ya dace in yi, kuma ina neman dacewa Allah, ina neman yadda Allah. Kuma muna cikin matsala, muna nan bariki, mun haifa 'ya'yanmu a nan, gidan yana gagara zuwa, ka tashi ma wani yaron kama bai jin Hausa, kuma ba ma kishin wannan abu, alfahari da al'adun waɗansu da addinan waɗansu. Ga gidanmu ana ci gaba da kashewa. In an zo zaɓe mu muka fi kowa zaɓe, in an zo wulaƙanci an fi wulaƙanta mu da kowa, in an zo cirewa allocation ɗin jihar mu ya fi na kowa zama kaɗan, kuma mun fi kowa arziki, saboda ba a san ciwon kai ba, an maida mu wulaƙantacciyar jiha. Shi yasa na ga ya kamata in tashi tsaye, zan iya rasa duk abin da nake da shi.
Na saka rayuwata ma, balantana dukiya, abin da na samu a nan zan bari a nan. Na rubuta ƙasashe sun kai 15 wasiƙu, muna neman a yi ma 'yan gudun hijira gidaje, a kawo musu abincin sha, a neman musu ruwan sha, a neman musu sana'o'i, a neman waɗanda ma za su rarrashe su, su rarrashi zuciyarsu domin su yi haƙuri da matsala da suke cikinta, kuma insha Allah za su fice ta. Lalle muna da shirye-shirye fiye da tunaninka a kansu. An sake an taɓa an sha mun irin wannan tambayoyi, na ce zan iya fitowa in yi takara, amma a yanzu a yin takara na, idan ba mutane suka nemi in zo yi takara ba, ba zan yi takara ba. Ba siyasa ba ce a gabana yanzu. Ni am an activist tun da na taso ina yaro, ni da ma mai neman wa mutane haƙƙinsu ne. Ko da za ni dawo da jini a jikina, kuma ko da zan yi tafiya ƙasa na kilomita 100,000, zan yi don nemo haƙƙin wani mutumin da ban taɓa ganin shi ba a rayuwa. Haka Allah ya saka min rayuwata ne tun ina yaro, kuma ina alfahari da hakan. Ina kira ga duk wani mutum cikin jihar Zamfara da yake Najeriya, da yake ɗan Najeriya, ɗan kishin Najeriya, da ya goyi bayan wannan tafiyar. Idan ba haka ba, idan lokacin siyasa ya dawo muna cikin wannan yanayi, to ba za a yi zaɓe ba, kuma ba za mu bari mutane su fito su yi zaɓe ko katin zaɓe ba.
To madalla, mai saurare, da haka shirin na Siyasa 'Yancin Ɗan Ƙasa na wannan makon ya kammala, shirin da kan zo muku a kowane mako ta akwatunan rediyon ku. A madadin wanda ya sanya shirin a cikin faifai, sai kuma ni da na gabatar nike cewa mu wuni lafiya, sai an jima.